Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Uwata Ce Sila, kashi na 11. Alhaji Mudi ya ce, "A'a, kawai dai na yi tunanin karta min wani sharrin ne, yadda na ga ta fara nuna ni." Barista Maurice ya sake yin dariya, sannan ya ce, "To dama na ta san ku ne kai da abokinka, da har shi ma lokacin da ta gan shi ta ce tare kuke, kuma hakan ya tabbata?" Kafin ya yi magana lauyan ya sake tashi, ya ce, "Objection, my lord, bai kamata a ce lauyan mai ƙara yana sako wani zancen da ba a kansa ake shari'a ba." Alƙali ya ce, "Lauyan mai ƙara, a kiyaye." Barista Maurice ya ce, "Na gode." Sannan ya koma gurin Alhaji Bashir, wato uncle, ya ce, "Alhaji Bashir, da fatan dai ka ji abun da Nana ta ce, shin gaskiya ne ko yaya?" Alhaji Bashir ya yi shiru, yana tunanin abin da ya faru lokacin da Kabir ya je police station ziyararsa jiya. Ɓangaren su Momi kuwa, washe gari da safe, cikin tsananin tashin hankali Momi ta kalli Kabir, ta ce, "Kabir." Ya ce, "Na'am." "Kabir." "Na'am." "Kabir." "Na'am." "Sau nawa na kira ka?" Ya ce, "Sau uku." "To ka buɗe kunne ka ji ni, wallahi in har baka aikata abin da zan umarce ka da shi ba, to zan tsine maka." Cikin tashin hankali Kabir ya ce, "Momi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah ki daina wannan maganar, ko ma me wallahi zan aikata miki." Ta ce, "Gobe ka je police station gurin Daddy, ka tabbatar da cewa ya faɗa maka gaskiyar abun da suka yi game da fyaɗe da ake tuhumar su, kuma ka min record ɗinsa." Jiya Kabir ya je kuma Daddy ya sanar masa da komai. Komai yana nufin komai, sai dai shi Daddy bai san Kabir ya yi record ba. Ɓangaren kotu kuwa, Uncle ya ce duk abin da yarinyar ta faɗa ƙarya ne, shi bai ma santa ba. Haka dai Alhaji Muji da Alhaji Bashir suka dage akan su ba su san komai ba, kawai dai sharri ne aka ƙulla musu. Alƙali ya ɗaga shari'ar zuwa 21 ga wannan watan da muke ciki. Jama'an da ke cikin kotun sun jinjina wannan al'amarin, yayin da alƙali ya bada umarnin a ci gaba da tsaron Alhaji Mudi da Alhaji Bashir a police station. Khadija da mai gidanta Abuja suka wuce, su Daddy kuwa da su Baba Ƙarami su ma gida suka wuce, yayin da Esman ya ce zai zo gida, amma sai ya kai wa abokinsa ziyara tukun. Cikin tsananin ɓacin rai Mira ta ce, "Ban gane abin da kike nufi ba." Nus ta ce, "Don Allah ki taimaka min, wallahi da gaske nake, ina son sa, tun lokacin da na fara ganin sa, na ji ya kwanta min, kuma zan." "Ya isa haka, ya isa." Mira ta katse ta cikin tsananin ɓacin rai. Mira ta ce, "Nusi, kin san me kike cewa kuwa? Ɗan gidan uncle babban maƙiyin mu shi kike so? Yaron da muka je har gidansu muka ci masa mutunci shi da mahaifiyarsa, shi zaki ce kina so?" Nusi ta ce, "Ai ba mu musu komai ba. Saboda haka ni dai wallahi ina son sa, kuma so irin na aure." Wannan abun ne yasa su Nusi ba su je kotu zaman farko ba. Yayin da Mira ta yi watsi da maganar Nusi, ita kuwa Nusi ta yi alkawarin sai ta mallaki Kabir, komai zai faru. Daddy ya kalli babban yaya, Malam Sani, ya ce masa, "In har ta yarda, ina son a je a nema min izininta, sai ta koma ɗakina." Malam Sani ya ce, "Kai, amma gaskiya na yi farin cikin wannan abu, kuma insha Allah za ta amince, kaga kawai sai a sha biki." Haka dai suka ci gaba da zancen, in har ta yarda, to bikin ba zai yi wani nisa ba. Daddy tun lokacin da ya yi ido biyu da Mom, ya ji ta kwanta masa, sannan kuma dama yana son ya rama abin da Fatima ta masa, na zuwa da ta yi ta tona asirin Nana. Dama yana son ƙara aure, amma ya rasa wacce yarinya zai samu, sai kawai ya ga Mom. Haka dai maganar ya je kunnen Hajjo, ai kuwa Hajjo ta ce, "Dama abun da ya kamata kenan, hakan ne ma zai ƙara ƙarfin zumuncin naku." Malam Sani ya je har gidan Mom, ya same ta da maganar Daddy akan yana son aurenta. Mom ta yi shiru tana tunani, sannan ta ce ita gaskiya ba za ta yi aure ba, matuƙar ba a ga Amira ba, domin ba ta da kwanciyar hankalin da za ta yi wani auren a halin yanzu. Malam Sani ya ce dama ba wai yanzu yanzu za a yi auren ba, yana son da yake amince masa ne. Mom cikin rashin jin daɗin wannan maganar ta ce, "Malam, zan yi tunani." Malam Sani ya ce, "To Allah ya sa mu ji alkhairi, domin kuwa muna son danƙon zumuncin mu ne ya ƙaru." Mom ta je ta samu Uncle Bala da maganar aurenta da Daddy ya ce zai yi. Uncle Bala ya ce, "Alhamdulillah, dama aike ce da taurin kai. In na miki maganar aure, sai ki ce ke ba za ki iya zaman gidan wani, kuma Amira ta tashi a matsayin agola ba. To yanzu dai gashi uban Amira ɗin ne, kin ga kuwa babu maganar agolanci, tunda dai yanzu bata da wani uban da ya wuce shi. Ko da aure za ta yi, to shine mai aurar da ita." Jin hakan ne ya sa hankalin Mom ya kwanta, kuma ta ji ta aminta da wannan auren, amma fa sai ta ga Amira. Uncle Bala ya ce, "Aisha kenan, ni na ce miki Amira ba ɓata ta yi ba, ki kwantar da hankalinki.
Da kanta za ta dawo, ki auren ki kawai. Amma Mom ta ce ita fa sai an ga Amira. Haka Daddy ya zo har gida gurin Mom, ya sanar da ita buƙatarsa, ita kuma ta amince, amma akan cewa sai an ga Amira kafin a ɗaura aure. Daddy ya ce ai auren kafin a nemo ta, amma Mom ta ce no. Haka dai ba dan Daddy ya so ba ya bari, akan cewar ko yau aka ga Amira, to gobe za a ɗaura auren. Lokacin da zancen ya iso kunnuwan Fatima, ai kuwa ta yi ɗan ƙaramin hauka, domin kuwa zagin Daddy ta kama yi, wai bai isa ya aure a karo na biyu ba. Ai kuwa Daddy na shigowa, ta je ta riƙe masa kwalar riga, tana cewa wallahi ko ka fasa auren nan, ko kuma na sanarwa da kowa cewa kana da karuwai guda biyu a Nasarawa. Cak Daddy ya tsaya yana kallonta kafin ya watsa mata mari har sau biyu, sannan ya ce ni mijinki ne ba ɗanki ba, saboda haka ki san irin maganar da zaki dinga faɗa min. Yana kaiwa nan ya wuce ciki ya barta. Nana tana jin su, ta san yau kam sai dai Allah ya ji kanta, domin kuwa sai Fatima ta rama a kanta. Kowa da ke cikin family ɗin sun san maganar auren Daddy da Mom, amma sai an ga Amira kafin a ɗaura. Khadija ma ta ji, kuma ta yi murna sosai, dan sai da ta kira Daddy, ta ce masa in an ga Amira a gurinta za ta zauna a Abuja, domin kuwa tun lokacin da Mom ta nuna mata hoton Mira, ta ji yarinyar ta kwanta mata a rai. Daddy ya ce mata ai babu wanda zai riƙe min yarinya, sai na bata gatan da bata samu a baya ba. Haka dai in Khadija ta bashi haƙuri, sai shi ma ya bata. Mom ta kalli Kabir ta ce ranar 21 ga wannan watan za a koma kotu. Haka kace ko? Kabir ya ce eh Mommy. Mommy ta ce to Allah ya kai mu lafiya. Kabir ya ce amin. Mommy, amma me zaki? Na ga kin karɓi record ɗin da na yi. Mommy ta ce kai dai Allah ya kai mu ranar lafiya. Haka dai Kabir ya haƙura, duk da bai san mai za ta aikata ba. Esman lokacin da ya je gida ya ji maganar auren Daddy da Mom, shi ma ya yi farin ciki, duk da shi bai ma taɓa ganin Mom ɗin ba, amma dai yana jin ana labarin kirkinta a babban gida. Haka ya shirya domin zuwa gidan su Amira, domin kuwa ya gaji da abin da zuciyarsa take masa akan rashin jinta da kuma ganinta. Haka ya shirya ya je gidan. A bakin gida ya tsaya ya bubbuga, Iro mai gadi ya zo, amma bai buɗe ba saboda Mom ta hana shi. Daga ciki Iro mai gadi ya tambaya waye, Esman ya ce baƙo ne. Iro mai gadi ya ce Hajiya bata nan, tana asibiti, ƙanwarta bata da lafiya. Esman ya ce dama dan Allah tambayar ka zan yi. Iro mai gadi ya ce ina jinka, dan Allah ko Amira tana gida ko ita ma tana asibitin ne? Iro mai gadi cikin zuciyarsa ya ce in ban manta ba wannan shine namiji na takwas da ya zo neman Amira, kuma duk babu mace sai maza. Iro ya ce ai Amira ta kai sati 2 bata gida, hatta uwarta ma bata san inda ta shiga ba. A taƙaice dai Amira ta ɓata. Ta ɓata? Esman ya tambaya cikin tsananin mamaki. Haka ya koma gida ba dan ransa ya so ba. Bayan sati ɗaya har yanzu Mira da Nusi ba su kunna wayoyinsu ba, sai wasu wayoyin da suka sake siya, kuma har yanzu suna ci gaba da kwana da maza. Bangare ɗaya kuwa Nusi tana bibiyar Kabir duk inda ya shiga, amma bata sanar masa ba. Sannan duk lokacin da suka buƙaci kuɗi za su kira Alhaji Lawan ya turo musu. Sun mayar da shi saniyar tatsa, kuma kafin ya basu sai sun masa rainin hankali tukun. Wannan saurayin da ya kwanta da Nusi ya zagayo gurin Mira akan ita ma zai kwanta da ita. Ya yi tunanin ko in ta ji kuɗi za ta manta da alkawarin da suka yi wa juna akan cewar namiji ɗaya ba zai kwanta da su ba. Lokacin da ya zo da maganar Mira ta amince masa, sai da suka je ɗakin ta kira Nusi, ai kuwa suka masa wankin babban bargo. Haka ya biyu babu, ba Nusi ba Mira. Ɓangaren su Mom kuwa kowa yana sa albarka akan wannan auren da za a yi sosai. Abun yake baiwa Mom mamaki ganin irin rawar kafar da Daddy yake yi, sai ka ce wanda bai taɓa aure ba. Yanzu kuma kowa na shirin zuwa kotu domin jin yadda shari'ar za ta kasance. Ita ma Mom ta ce wannan karon za ta je domin jikin Anti Zainab ɗin ya yi sauƙi, kuma tana samun kulawa a gurin Dr. Lurwan. Ɓangaren Khadija kuwa kullum sai ta kalli hoton Amira ya kai sau 30 tana addu'ar Allah ya bayyana ta. Ɓangaren su Kabir da Momi kuwa tunda wannan abun ya faru, Momi ta koma tamkar ba ita ba, hatta ɗan irin zaman hira da suke yi da Kabir ma yanzu ta daina. In kuwa Kabir ya zo zai ja ta da zance, sai ta tashi ta bar masa gurin. Haka dai suka kasance kullum ranta a ɓace. Ita kuwa Momi ta kasa mantawa da irin cin mutuncin da mijinta ya kusa ya ja musu, saboda haka ta yi alkawarin tona musu asiri, kowa ya rasa, tunda dai shi ɗin ba mutumin arziki ba ne. Haka Momi za ta shiga ɗaki ta kunna record ɗin da Kabir ya kawo mata, ta dinga sauraro tana kuka. Ɓangaren Jibrin kuwa ganin bai sake ganin ubangidan nasa ba ne, ga kuma ita kanta Mira ba ta nan, sai kawai ya fara fantamawa da kuɗaɗen da ubangidan nasa ya tura masa, yana holewa da 'yan mata. Ɓangaren gidan su Nusi kuwa zuwa yanzu fa maman Nusi ta zo har gurin mahaifin Nusi ɗin, nan fa ya ce shi bai san ina ta tafi ba. Haka suka dinga rikici da Rakiya akan wai Rakiya ce ta ɓatar mata da yarinya. Ita kuwa Rakiya dama tun farko ba ta ɓoye ƙiyayyar da take yi wa Nusi ko da a gaban waye. Ita kanta maman Nusi ɗin Ta sani, shi ma kuma abban nata ya sani. Dama ita Rakiya ba kunya gare ta ba, abin kunya gaba ta bashi ba baya ba. Sai da suka sha masifar su kafin maman Nusi ta bar gidan, tana zagin Rakiya. Ita ma Rakiya sai ta haɗa da Nusi, da uwar da ta haifi uwar Nusi ɗin, kuma da uwar Nusi ɗin, duk ta maka musu zagi. Domin kuwa har ga Allah haushin abin da Nusi ɗin ta mata take ji. Suna cikin jin daɗin su ta kama ta gudu. Yau ce ranar da alƙali ya bayar domin ci gaba da shari'ar su Alhaji Mudi da Alhaji Bashir da kuma Nana, 'yar gidan Alhaji Lawan. Yau ne ranar da shari'ar za ta ƙare, domin kuwa Barista Muhuris ya musu alƙawarin cewar yau sai an yanke wa Alhaji Mudi da Alhaji Bashir hukunci daidai da abin da suka aikata. Su Daɗi sun ji daɗin jin wannan maganar daga bakin Barista Muhuris. Mom, Daɗi, Fatima, Malam Sani, Baba Karami, Esman, Nana da kuma Khadija da mai gidanta su ne mutanen da suka halarci wannan zaman domin karɓar wa 'yar uwarsu haƙƙinta. Yau ma a gidan da suka sauka wancan karan, a nan suka sake sauka, kowa ya shirya suka tafi kotu. Kabir ya ce wa Momi zai je kotu, Momi ta ce masa sai ya dawo. Ya ce, "Momi, ba za ki je ba ne?" Momi ta tashi ta bar masa gurin ranta a mugun ɓace. Kabir kuwa mamaki abun na Momi yake bashi, ita fa da kanta take addu'ar wannan ranar ta zo. To ko dai ta fasa tona wa daɗin asiri ne, ya tambayi kansa. Haka dai cikin rashin ƙwarin gwiwa ya tafi kotun. Mira da Nusi yau shiga suka yi irin shigarsu ta asali, wato kayan da suka yi mai ɗauke da sunayensu a bayan rigar, jajayen riguna, wandon ma ja, hatta takalman su jajaye ne. Sun yi wanka iya wanka, wanda in har baka musu cikakken sani ba, ba za ka taɓa gane su ba. A bayan rigar Nusi an yi rubutu da manyan haruffa kamar haka, Nusi and Mira, a ƙasar rigar kenan, a sama kuma an rubuta I am Nusi, haka ita ma Mira ƙasar rigar sunansu ne su biyu, saman kuma a ƙasa, I am Mira. Bayan sun gama shiryawa ne suka nufi kotun. Kotu ta cika makil, kowa yana son jin ta yaya wannan shari'ar za ta ƙare. Nusi da Mira suka ƙaraso, suna isa idon Mira ya sauka kan Uncle, wanda ke tsaye a gurin da masu laifi suke. Ita kuwa Nusi idon ta ya sauka akan Kabir, sai kawai ta nufi kusa da shi ta zauna. Shi kuwa bai kalle ta ba, yana tunanin halin da za su shiga bayan an yanke wa Daɗi hukunci. Ita kuwa Mira ganin Nusi ta zauna ne, yasa ita ma ta nufi gurin. Tana zuwa ita ma ta zauna, sai suka sa shi a tsakiya. Ita Mira ma bata san cewa shine a gurin ba. Kabir kuwa jin wani irin kamshin turare wanda ke neman tayar masa da hankali ne, yasa yayi saurin kallon gefen da ya ji kamshin. Ai kuwa suka yi ido huɗu da Nusi, sai ya dawo da kallonsa ɗaya ɓarin, daidai ita ma ta juyo domin yi wa Nusi magana, sai kuwa carab idonsu ya haɗu a guri ɗaya. Kallonta yake yi yana son tabbatarwa shin da gaske ita ɗin ce ko dai gizo take masa. Lumshe idonsa ya yi a hankali kafin ya buɗe, ai kuwa ya sake sauke su a kanta. Ita kuwa Mira tana haɗa ido da shi, sai da gabanta ya faɗi, ganin wani irin ƙwarjinin da ya mata. Take ta ɗauke idonta daga nasa, tana jin wani irin mugun tsanarsa. Gilas ɗin idonta ta mayar, sannan ta mai da hankalinta zuwa wajen alƙali. Shi ma Kabir kawar da kansa ya yi daga kallonta zuwa gurin da mahaifin nasa ke tsaye. Ita kuwa Nusi sai binsa take yi da kallo tamkar ta rungume shi take ji, amma kai ba dama. Mom suna gaba-gaba, yayin da su Nusi kuwa suke baya. Tunda Mom ta shigo cikin kotun take jin gabanta na faɗuwa, hakan ne yasa ta kasa sakewa. Sai karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take yi a zuciyarta. Bayan mai gabatarwa ya gama gabatarwan ne, lauyan su Alhaji Mudi ya tashi cikin ƙwarin gwiwa ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta bani dama domin yi wa Nana Lawan wasu tambayoyi." Alƙali ya ce, "Kotu ta baka dama." Ya ce, "Na gode," haɗi da ɗan sunkuyawa alamar girmamawa kamar yadda lauyoyin suke yi. Ya je har gurin da Nana take, sannan ya ce, "Nana Lawan, ko za ki iya tabbatarwa da kotu su waye suka shirya miki wannan ƙaryar domin ganin cewa ke yarinya ce hukunci ba zai hau kanki ba?" Nana cikin kuka ta ce, "Ba kowa, ni ban san me kake cewa ba, ni dai tsoro nake ji." Barista Sani ya ce, "To in dai kina jin tsoro, ki sanar min da komai sai na sa a sake ki, kin ga babu wanda zai miki komai." Kafin Nana ta yi wata magana Barista Maurice ya tashi, ya ce, "Objection, my lord, bai kamata a ce yana sa wa yarinya ƙarama zance a baki ba." Alƙali ya ce, "Lauyan mai kare wanda ake ƙara a kiyaye, na gode." Barista Sani ya ce, "To Nana, yanzu dai kin ce baki san komai ba ko?" Nana ta gyaɗa masa kai alamar eh, sannan ya yi dariya ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, iya wannan hujjar ta isa ta yi nuni da cewa Nana Lawan wasu mutane ne suka yi amfani da abun da aka mata domin ganin an ɓata sunan bayin Allah. Saboda haka muke so wannan kotu mai adalci da ta kori wannan ƙarar, sannan a sa Nana ta sanar mata da suwaye suka saka ta wannan aikin." Barista Sani yana kaiwa nan ya sunkuya alamar girmamawa ga alƙalin kafin ya harari gurin da Barista Maurice ke zaune. Alƙali ya yi 'yan rubuce-rubucensa kafin ya ce, "Ko lauyan wanda ke ƙara yana da abun cewa?" Barista Sani kuwa cikin ransa yana jin cewa Ai yanzu babu wata hanya da ta rage wa Barista Muhriz da zai biyo, domin kuwa ya san yayi winning wannan case ɗin. Sun yi shari'a sau huɗu da shi, yayin da Barista Muhriz ya yi nasarar cin guda uku, shi kuwa Barista Sani ya ci ɗaya. Hakan ne yasa suke takun saƙa a tsakaninsu, duk da ba gari ɗaya suke ba. Barista Muhriz ya ce, "Ina da abun cewa, ya mai girma mai shari'a." Ya je gurin da su Alhaji Mudi suke, ya ce, "Alhaji Bashir, shekaran jiya misalin ƙarfe 3 na yamma, yaronka ya zo police station gurinka. Ko za ka iya sanarwa da kotu wani abu kuka tattauna?" Daidai lokacin da Alhaji Bashir ya ce, Ni ai ba jiya ba ne ya zo ba, kuma bai zo ba ma." Ya kasa ma yin magana sai ina yake yi, alamar dai ya rikice. Daidai lokacin da ita kuma Mom ta ɗago da niyyar kallon gurin da mai yin wannan alamar rashin gaskiyar yake. Ai kuwa carab Mom ta haɗo ido da shi, amma shi bai ganta ba. Cikin tsananin tashin hankali Mom har ma ta manta da cewa a kotu take. Ta miƙe tsaye, ta ce, "Professor Kamal!" Yayin da shi kuwa Alhaji Bashir yana jin wannan sunan, sai ya kai kallonsa zuwa gurin da Mom take. Ai kuwa carab suka haɗa ido, lokaci ɗaya ya gane ta. Take ya ji wani sabon salon tashin hankalin ya sake riskarsa. Ai kuwa cikin rikicewa ya fara ƙoƙarin ja baya, amma ina, babu dama. Nusi da Mira da Kabir kuwa su ma cikin tsananin mamaki suka miƙe tsaye, yayin da su Nusi suke mamakin ganin Mom a gurin wannan shari'ar. Shi kuwa Kabir yana mamakin ta yaya Barista Muhriz zai san ya je gurin Daddy jiya, kuma har da faɗar lokacin da ya je. Take Mom ta nufi gurin da Alhaji Bashir da Alhaji Mudi suke tsaye. Ai kafin ta ƙarasa, alƙali ya buga gudumarsa, ganin yadda kotun kowa ya tashi yana tsaye ana surutai. Cak kowa da ke cikin kotun ya yi. Alƙali ya ce, "Kotu ba gurin wasa ba ne, saboda haka kowa ya kama kansa." Take kowa ya yi tsit ana sauraron abin da alƙali ke cewa. Bayan alƙali ya gama ne, Barista Muhriz ya ci gaba da cewa, "Muna sauraron ka, Alhaji Bashir." "Objection, my lord, wannan maganar da barista yake yi bai shafi wannan shari'ar da muke yi a yanzu ba." Alƙali ya ce, "Lauyan masu ƙara, a kiyaye." Barista Muhriz ya ce, "Lokacin da yaronka wato Kabir ya je gurinka a police station, ka tabbatar masa da cewa ku ne kuka yi wa Nana fyaɗe. Sannan ka tabbatar masa da kar ya sanarwa da kowa, duk da shi ba akan abun da ya je ka sanar masa da shi kenan ba." Cikin rikicewa Alhaji Bashir ya ce, "Ni ban sanar masa da komai ba, sannan ku." Cak ya tsaya lokacin da ya ido biyu da Mom, tana binsa da wani irin kallon tsana haɗi da ma'anoni da yawa. Barista Muhriz ya yi murmushin da ke ƙarawa abokan takun sakarsa tsoronsa a duk lokacin da suka ga yayi irin wannan. Ya ce, "Kotu fa kai take sauraro." Alhaji Mudi shi kansa zuwa yanzu ya fara tsorata ganin irin rawar bakin da abokin nasa ke yi. "Ni ba mu yi komai da shi ba, kuma ban ma san ya zo ba, sai dai ko hakan ma shiryawa aka yi, amma ni ban san an yi haka ba." Barista Muhriz ya sake yin murmushi sannan ya ce, "Idan kotu ta bani dama, ina son na bayyanarwa da kotu muryar Alhaji Bashir da ɗansa Kabir lokacin da yake sanar masa da komai." Alhaji Mudi, Alhaji Bashir, Kabir, Barista Sani da kuma Daddy da sauran al'ummar da suke sauraron wannan cakwakiyar, kowa sai da ya yi mamakin abun da Barista Muhriz ya faɗa. Dama ashe ya san da wannan abun, amma ya tsaya yana baiwa kansa wahala. Cewar Khadija tana tambayar mijinta cikin kwantar da murya. Mijin nata ya ce, "Ai kina ganin wannan lauyan kin san ya iya kotu, hakan ma duk a cikin ƙwarewa ne." Suka yi murmushi kafin suka mayar da hankalinsu zuwa abin da alƙali ke cewa. "Kotu ta baka dama," cewar alƙali, shi ma yana mamakin furucin Barista Muhriz ɗin. Barista Muhriz ya fito da wayarsa ya kunna kafin ya nemo gurin da ya ɓoye abun saboda tsabar iya aiki. Ya kunna kafin ya miƙa wa wanda ke isar da saƙo zuwa ga alƙali. Barista Muhriz ya shiga tunanin yadda aka yi ya samu wannan record ɗin. Tunani, washegarin ranar da aka yi zaman kotu na farko, bayan ya je gida ne ya iya bincikensa akan wannan shari'ar, amma bai samu hanya guda ɗaya ba. Hakan ne yasa ya yi binciken gidan su Alhaji Mudi, amma bai samu komai ba, sai ya je gidan Alhaji Bashir. Bayan sun gaisa da Mom ne, ya sanar mata da cewa shi lauya ne, kuma ya zo ya mata tambayoyi ne game da sharrin da aka wa mijinta. Nan kuwa Mom ta ce, "Ai ba sharri ba ne, na tabbatar da cewa shi ne, domin kuwa." Nan take ta sanarwa da Barista Muhriz komai, har da abin da Mira ta sanar musu. Jin haka ne ya sa Barista Muhriz ya ce, "Yanzu muna so ki taimaka mana ganin an kwato wa yarinyar nan haƙƙinta." Shi ne ya sa Mom ta sa Kabir ya je police station ya yi record ɗin komai, sannan ya zo ya tura a wayarsa. Sai daga baya kuma Momi ta fara da na sani, shi ne fa yasa take wannan halin ko in kula da Kabir. Gaba ɗaya ta tsani kanta, tana Allah wadai da halinta. Wannan abun ne ya hana ta zuwa kotu, domin kuwa ta san ta rasa mijinta, saura Kabir kawai. Da hannunta ta lalata komai. Ci gaban labarin, alƙali ya karɓa, sannan ya ba da izinin a kunna. Ai kuwa aka kunna aka jona shi da amsa kuwa, wanda kowa da ke cikin kotun zai iya jin komai. Tabbas Hausawa sun ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kuma suka ce kwana 90 ta ɓarawo, ɗaya tak ta mai kaya. Komai yana nufin komai, haka zalika gaskiya tana nufin gaskiya ne.
Domin kuwa Alhaji Bashir ya sanarwa da Kabir komai. Uncle da Kabir sun ɓata aikin da su kansu ba su yi tunanin haka za ta kasance da su ba. Domin kuwa labarin da ke cikin record ɗin ya zo kala biyu. Yayin da shi Kabir yake sanarwa da Daddy labarin da Mira ta basu shi da Momi, shi kuma Daddy ɗin cikin kuka ya tabbatar masa da cewa haka ne. Sannan ya sanar masa da abun da suka yi wa Nana, har da jaririyar da suka kai wa boka ya yanka ta. Shi Daddy a tunaninsa Kabir zai rama abin da Mira ta musu ne, bai yi tunanin cewa record ake yi ba. Kuma Daddy ya tabbatar masa da cewa suna da lauya wanda zai sa a kori wannan ƙarar, kar ya ji komai. Cikin tsananin tashin hankali Alhaji Mudi ya kamo wuyan Alhaji Bashir, wato uncle, ya shaƙe shi, yana cewa wallahi shi kaɗai ne, ni ban san wannan labarin ba, sharri zai min tsinanne maƙaryaci. Allah dai ya sa ni babu wanda ya ji muryata, kai da ɗanka ne kawai kuka aikata. Kuma gudumar da alƙali ya buga ne ya sa shi tsayawa daga zubar da yake yi. Alƙali ya ce, to fa, Alhaji Mudi da Alhaji Bashir dai lamari ya cakuɓe. Kotu ta ɗauki zafi. Shin ina Mira, ina Nusi, ina Mom? Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku manta wajen yi min subscribing da comment da liking da kuma share a group group naku, domin hakan yana matuƙar ƙara min ƙarfin gwiwa. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.